Haka ba? Kuma da wanda ya rayu a nan kwana 3, tunda hannun rayu a nan kwana 3 ina shugaban kasa, kai ma daga Amerika ka zo ka rayu a nan kwana 3, ma'ana za mu iya, kowa ma zai iya rayuwa akan wannan tsarin ko ba lantarki. Ina fatan kun fahimta. To yana da kyau mu rinka fahimtar menene arziki da nassin Alqur'ani da girma da nassin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu gwamnatocin mu suna kula da noma ne? Suna kula da kiwo ne? Ba ma ƙirga ma noma cikin arzikin mu. Amma in ba haka ba, jihar Borno, jihar Yobe, jihar Jigawa, jihar Zamfara, jihar Kano, jihar wane ne kadai ba su kasance da Najeriya ba gaba ɗayanta. Jihohi uku kawai na arewa masu rinjayen musulmai, in za su yi noma da kiwo da gaske, abin da suke samu na kaso daga gwamnatin tarayya ya kasance sun sarrafa shi a noma da kiwo kadai, da an daina mana dariya ana cewa wai muci ma zaune ne, sai dai a haƙo man fetur, mu ko mu zo mu cinye ko mu sace ko me ko me. Mun ko mu muke da arziki na gaske, mu muke da ƙasar noma. Su can suna da ƙasar noma ne? In kaga an noma wani abu, kwakwa ce. Yau a cikin kwakwa da ke fatan ya ci kwakwa? Wallahi ne dai bana fatan in ci kwakwa. Ba wasu ya ce zaka ci kwakwa, ai kaga ba yau. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Fala taj'alu lillahi andadan, kar ku sanya ma Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamuna, alhali kuna cikin sani. Abun nufi, Allah ne kadai ya kadaita da halittar ku, samar da ku, ku da waɗanda suke kafin ku. Allah ne kadai, shi kadai ya shimfiɗa ƙasa, ya gina sararin samaniya, ya saukar da ruwa, ya fitar da tsirrai ba tare da wani ya taya shi ba cikin mutane. To tunda ko haka ne, shi kadai ake bautatawa ba tare da an haɗa shi da wani ba. Wato a nan gurin an ambaci waɗansu ɓangare na rububiyya dan a kafa maka hujja da ilahantakar Ubangiji, domin alkhalq janibi ne na rububiyar Ubangiji, shine rabbu. Al-ijad min al-adam, inzal al-matar min as-sama, imbatin nabatat, dukkan su waɗannan jawanib ne na rububiyyar Ubangiji. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun janibi ne na ilahantaka. Irin yadda ya wance shi kadai, to kai kuma sai ka bautata masa shi kadai. Shi yayi nashi aikinsa shine samar da ku da kuma tabbatar muku da abin da rayuwarku za ta gudana da shi a duniya. Ku kuma wajibin ku yi naku shine ku bautata masa shi kadai ba tare da kun haɗa shi da wani ba. Shine fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Da haka ya tabbata cikin hadisin Bukhari, yana daga cikin laifin da yafi kowanne girma an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak. Ka sanya ma Allah kishiya bayan shi ya halicce ka shi kadai. Ka tashi roƙo ka roƙi wani wanda ba shi ba. Ka tashi neman arziki ka nema wajen wani wanda ba shi ba. Ka tashi bauta ka bauta wani wanda ba shi ba. To wannan shine laifin da yafi kowanne girma. Dan haka Allah baya gafartawa ga wanda ya mutu yana wannan. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Shine fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Allah ce
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, in kun kasance fi raibin cikin shakka, mimma nazzalna ala abdina, dangane da abin da muka saukar bisa ga bawan mu, wato annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kenan. Kuna shakkar abin da muka saukar masa na Alqur'ani cewa ba wahayi ba ne daga gare mu, ba mu muka turo shi da shi ba, shi ya faɗe shi, shi ya kirkire shi. In har haka shine matsayinku, fa atu bi suratin min mislihi, ku kawo sura ɗaya kwatankwacin Alqur'ani mai girma. Ba wai sai kun kawo adadin surorin da aka saukar masa ba, sura ɗaya ko daidai da suratul Kautsar ko suratul Asr. Wad'u shuhada'akum, ku kiyaye dukkan mataimakanku, kamar yadda Mujahid ya fassara ya ce shuhada'akum bi ma'ana a'awanakum wa ansarakum, ku kirayi duk waɗanda za su agaza muku su ba ku taimako wajen yin haka din, min dunillahi, waɗanda ba Allah ba, in kuntum sadiqin, in har da gaske kuke cikin da'awarku. Fa in lam taf'alu, in har kuka kasa yi a yanzu, walan taf'alu, to ba za ku iya yi ba a nan gaba. Dan haka fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara, ku tsoraci wuta wadda makamashinta su ne mutane da kuma aljanu. Uiddat lil kafirin, an riga an yi tattalinta, ai wato mutane kai da duwatsu.
Uiddat lil kafirin, an riga an yi tattalinta domin wato kafirai. Wannan aya ta biyu ko wannan ɓangare da muka karanta na wannan aya, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina zuwa ƙarshe, yana nuna wato annabtakar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato idan ka hada da kashi na farko da muka karanta, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Wannan ya ƙunshi la ilaha illallah. Kamar yadda wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina zuwa ƙarshe kuma ya ƙunshi Muhammadur Rasulullah. Ka kalmar shahada ta tashi a wajen kenan. An gane ko ma'anar kalmar shahada ta bayyana a daidai wannan wuri. A can gurin tabbatar da ilahantakar Ubangiji cewa shi kadai ake bautawa, a nan gurin tabbatar da gaskiyar manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa shi jakada ne na Allah, Allah ya turo shi da abin da ya zo da shi. Sannan nan take wannan aya ɗaya ce daga cikin ayoyin da ke nuna mu'ujiza ta Alqur'ani mai girma. Domin Alqur'ani littafi ne mu'jiz, abin da ake nufi da mu'jiz gagara koyo, abin da wani bai isa ya kwaikwaye shi ba, ko ka so ka koyi Alqur'ani baka iya. Don haka ne ma Allah ya kalubalanci mutane bisa ga matakai guda uku kan in sun isa su kwaikwayi Alqur'ani, a kowane mataki cikin ukun nan suka kasa. Mataki na farko, kawo Alqur'ani gaba ɗayansa. Falyatu bi hadithin mislihi in kanu sadiqin. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha al-qur'an la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Allah ce inda mutane da aljanu za su tattaru bisa ga cewa su kawo wani zance irin Alqur'ani, to ba za su iya kawowa ba ko da sashin su ya taimaka wa sashi, ko da za su yi taron dangi su taimaka ma juna da shawarwari da maganganu da fasaha, su yi musayar azancin magana don su kera magana irin Alqur'ani, ba za su iya. La ya'tuna bi misli walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Kaga nan ƙalubale ne da Alqur'ani gaba ɗayan sa a matsayin sa na littafi. Sai kuma aka sassauta zuwa ga sura guda 10. Am yaqulu naftara qul fa'tu bi'ashri suwarin mislihi muftariyat wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Wai suna cewa manzon Allah ne kirkiro Alqur'ani. Allah ce to ku kawo sura guda 10 kamar daga alam tara kaifa ma zuwa min aljinnati wan nas, suwarin mislihi muftariyat, kuma ku je ku kago. In shi kadai ya iya kawo sura 114, ko idan kun yi taron dangi me zai hana ku kawo sura 10 kacal? Fa'atu bi ashri suwarin mislihi muftariyat wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Nan ma suka kasa kawowa. Fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmi Allah wa an la ilaha illa hu fa antum muslimun. Sai kuma aka sassauta da su zuwa ga sura ɗaya. Am yaqulu naftara qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Bal kadzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma yatihim ta'wiluhu kadhalika kadzdzaba alladhina min qablihim fanzur kayfa kana aqibatu adh-dhalimin ila akhir al-ayat. Kaga nan sai aka ce sura ɗaya in sun kasa kawo 10. Dukkan wannan ya faru a Makka kafin a yi hijira zuwa Madina. Domin suratul Isra Makkiya ce, suratul Tur falyatu bi hadithin mithlihi in kanu sadiqin Makkiya ce, suratul Hud am yaquluna iftarahu qul fatu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat Makkiya ce, suratul Yunus am yaquluna iftarahu qul fatu bi suratin mithlihi wad'u man ita ma Makkiya ce. Kaga wannan yana duk a Makka ne aka yi wannan. Hikimar yin haka a Makka shine lokacin da aka fi kalubalantar manzon Allah, Larabawa suka fi ƙoƙarin bice hasken da ya zo da shi, yuriduna li yutfi'u nurallahi bi afwahihim. A lokacin inda suna da dama na su ansa wannan kiran da sun fito fili, amma ba su ansa kira ba, sai suka yi shiru, sai dai barazana, law da sha'u la qulna misal hadha in hadha illa asatirul awwal, ai in mun ga dama zami, to ku ga damar mana. To da aka zo Madina, a madadin sai an maimaito kawo Qur'ani gaba ɗaya, kawo sura 10, sai aka ɗauki mataki na ƙarshe kawo sura ɗaya, aka maimaita maganar a Madina. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Hikimar maimaita shi a Madina, mutanen da ke Makka, Qurayshawa da Banu Khuza'a da waye da waye da waye da suke Makka, a Madina kuma Ausu da Khazraj. Kila inda an yi shiru ba a ce musu komai ba, sai su ɗauka wannan ƙalubale ɗin da Alƙur'ani ya shafi mutanen Makka kaɗai. To sai aka maimaita a Madina, su ma in sun isa su kawo. Ba su kawo ba. To da ba su kawo ba sai kuma Allah ya kalubalanci duniya gaba ɗaya, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu.
Yani in lam taf'alu fil madi lan taf'alu fil mustaqbal. In kuka kasa kawowa a jiya da shekaran jiya, to da gobe da jibi da gatuma ba za ku iya kawo ba har kiyama ta tsaya. Har yanzu ga Alqur'ani, idan akwai wanda ya sai kawo. Duk duniya babu wani tsari a ban ƙasa a yau, tun daga kwaminisanci har zuwa ga tsarin demokuraɗiyya in ta fuskar mulki ne, ko tsarin capitalism in ta fuskar tattalin arziki ne, face sai wannan tsarin yana da nukiliyar da take kare shi. Qur'ani ne kadai bai da nukiliya, ba nukiliya da take kare shi. Yau America da ƙarfin nukiliya take wajabta wa mutane demokuraɗiyya, bayan mustahabbanci ba, wajibi. America take tilasta mutane, take tilasta mutane. Amma ga Alqur'ani yana ta tafiya, yana ta yaɗuwa, ba inda ma musulunci ke yaɗuwa gaba ɗaya irin America din, musamman kuma bayan rikicin 11 September zuwa yanzu, wanda ke nuna da ƙarfin Allah Qur'ani yake tafiya. Dan da ƙarfin dan adam ne, ina dan adam din, ina ƙarfin nukiliya din da musulmai ke da ita a hannun su yau? Amma gashi Qur'ani na ci gaba. Kuma sau nawa kullun za a karanta suratul Fatiha? In kawai sallan farilla kake banda nafila, so 17 kake maimaita Fatiha. A yau idan kana da yaro ɗan shekara 5 da ya iya karatu, in ya tashi zai karanta Fatiha sai ya ji hankalinka ka saurare shi. Wani novel ne ko wace jarida ko wani littafin tatsuniya za ka karanta sau uku bai gimshe ka ba? Kai za ka sayo jarida da wani ya ce ba ni in gani a ofis, ka ce da Allah ka bari yanzu yanzu na saya ban karanta ba. Headline ɗin ka gani ka saya, da ka karanta sau ɗaya sau biyu shikenan, washe gari sai mu ganta a wajen mai kosai. Da suratul Fatiha da suratul Baqara kuma suna nan a koyaushe a matsayin su na sababbi. Kuma in ya zanto mu'jizar kowane annabi daban, littafinsa daban, to shi Alqur'ani mai girma shine littafin kuma shine mu'jizar. Annabi Musa littafinsa at-Taura, wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay' wa fi nuskhatiha hudan wa rahmatun lil ladzina hum li rabbihim yarhabun inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Littafin kenan. Amma mu'jizar fa alqa asahu fa idha hiya thu'banun mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazir. Ya jefar da sanda ta zama macijiya. Kaga littafi daban, mu'jizar kuma littafin ya ƙunshi shari'a, yi kaza bar kaza, yi kaza bar kaza. Amma mu'jiza kuma dan a gamsar da abokin husuma irin su Fir'auna da suka yi husuma da shi. Kamar yadda Annabi Isa littafin sa da mu'jizar daban, littafin sa shine Linjila, amma mu'jizar sa wato rayar da matacce da izinin Ubangiji, warkar da mai ciwon makanta da izinin Ubangiji, ya ɗauki tabo yayi kamar tsuntsu da shi ya busa kaga ya tashi furr tsuntsu ya tashi duk da izinin Ubangiji. Kaga mu'jizar daban, littafin daban. Haka Annabi Dawud mu'jizarsa daban, littafinsa daban. Annabi Sulaiman mu'jizarsa daban, littafinsa daban. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam littafinsa shine mu'jizar kuma shine littafin. Shi Alqur'anin shine wanda ya ƙunshi rukunin imani, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina inna kulli shay'in khalaqnahu biqadar. Rukunan musulunci sun cika. Sallah, aqimu salata, zakka wa atu zakata, azmi kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. Shi ya ƙunshi komai da kasuwancin da noma da komai, kuma nan take kuma shine mu'jizar aka ce ku kawo irin sa in za ku iya. Irin yadda a da aka kasa kawo sandar Annabi Musa, to a yau kuma ba za a iya kawo irin Alqur'ani ba. Irin yadda a da aka kasa kwaikwayon Annabi Isa, wato lokacin da ya warkar da mai ciwon makanta, ya rayar da matacce da izinin Ubangiji, to a yau ba za a iya kwaikwayon Alqur'ani ba. Shi ne littafin, shi ne mu'jiza. To bambanci shi Alqur'ani da sauran mu'jizozi, sauran mu'jizozi sun faru ne a wani lokaci na tarihi, wanda ya yi zamani da annabawan ya gani, wanda bai gani ba labari kawai ya ji. Yanzu nan ba mu ga sandar Annabi Musa ba, ba mu ga hannunsa yana kyalli ba, Qur'ani ya ba mu labari mu gaskata. Amma shi ko Alqur'anin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya kawo sai ya tafi ya bar shi, gashi nan sunan shi mu'jizar, bayan ya tafi ma littafin yana. Shine wani ce ja annabiyuna bil ayati fansaramat waji'tana bi kitabin ghairi munsarimi ayatuhu kullama qala al mada jududun yaziduhun da jamal al itqi wal qidam. Ma'ana yau da gobe karawa Alqur'ani kawa da kyau take ba tsufar da Alqur'ani take ba, dan ya dace da kowane zamani, ya dace da kowane yanayi. Ta kaga wannan ita ce shiriyar mu da ya kamata mu gamsar da duniya ta karɓa, muka kasa gamsar da duniya ta karɓa. Wannan saƙon ya kamata mu isar wa duniya da yaren da duniya take ji. In muna nan gurin, in za mu yi da Hausa, in za mu yi da Fulatanci, za mu yi da Kanuri, za mu yi da Babur, in muna Faransa mu yi da Faransanci, in muna Ingila mu yi da Turanci, in muna ina ne, a samu marubuta, a samu zakakwarai, a samu matasa da za su bayyanar da musulunci da yaren da ya dace mutumin yau ya karɓe shi. Amma sai kasance cewa Waɗansu daga cikin waɗanda suka haddace wannan ɗin ba su san irin wannan kimar da matsayin da Alƙur'ani ke da shi ba.